Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nashi waje mataimaki na biyu na magatakardan ofishin da ke kula da wato kasuwanci na wannan ƙasa ta ta Niger, Abdu Wazir Musa, ya gudanar da wani rangadi a jihar Tawa, musamman ma a babbar kasuwar tanta jihar Tawa, wannan kuma domin ganin yadda ake gudanar da shirye-shiryen buɗe wannan kasuwar a hukumance. Abokin aikin mu na jihar Tawa, Abdulrahman Isaka, da Sanusi Afalasu aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makasudin wannan ziyara ta magatakarda na biyu na ofishin minista mai kula da sha'anin kasuwanci, Abdulwaziru Musa, tare da rake babbar tawagar da ke dawa mishi baya, wadda ta haɗa da hukumomi na bariki na wannan jiha ta Tawa, ita ce ziyarar babbar kasuwar birnin Tawa dangane da shirye-shiryen buɗa ta, a ga kuma aikin da kwamitin da an ka ɗora ma alhakin kula da wannan kasuwa ya yi. A lokacin da ya ɗau jawabi, magatakarda na biyu na ofishin minista mai kula da sha'anin kasuwanci, Abdulwaziru Musa, ya kai saƙon gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar nan tamu cewa da CNSP, a ƙarshen jagorancin Général de Brigade Tchiani Abdurrahman da gwamnatin shi, inda ya ja hankalin 'yan kasuwa da su haɗa kansu a yi aiki kafaɗa da kafaɗa a kula da wannan kasuwa sosai ta yadda za a cin moriyarta. Ga ma ƙarin bayani ta bakin Muhammad Balarabe, Directeur Général na Commerce.
Mun zo mu ga yadda kwamiti da aka sa domin ya raba boutique, ya raba kantuttuka da sa kuɗin kantuttuka, mu gani ya ne aikin shi. Don kuma mun zo mun ga aikin da ya yi, ya sun yi aiki mai kyau. Don kawai yanzu za mu tafi yadda ma'aikanta mahukunta suka turo mu don mu ji abin da aka yi. Don za mu je mu musu rendre compte, kuma nan da kwana kaɗan mahukunta za su ba da lokaci da tare da duka sauran acteur, don ka lokacin da kasuwa za ta buɗe gaba ɗaya. Wannan kuma kuna gani da irin ku yanda wasu boutique déjà sun ɗaga. Kuma appel ɗin da muke ga duka commerçant wanda suka samu boutique déjà su taho su zo su buɗe shagunansu, su sa kayansu, domin al'ummar Tawa da duka kuma sauran na duniya ma, tun da Tawa dai cibiyar kasuwanci ce. Kenan in aka buɗe shaguna, mutane za su su sai kayayyaki, tattalin arziki ya bunƙasa.
Mu ƙara tuna muku da cewa ita dai wannan sabuwar kasuwa ta zamani da kuke gani ta kumshi shaguna wajen 1,317, daga cikinsu akwai shaguna 800 wanda an kararraba. Tuni kuma mutane sun fara komawa ciki. Nan da ɗan lokaci kaɗan idan Allah ya kai mu za a buɗa ta.